Doshi a aiki gagarumi, kuma ya zuwa yanzu zan iya cewa muna ta zaƙulo matsaloli ne kawai, kuma kwanan za mu fara gyara. Ɗaya daga cikin matsalolin da muka zaƙulo shi ne na rashin gurin zama a makarantu, inda za ka samu kusan a Kano ɗin yanzu muna da yara miliyan 5.2 da suke zuwa makaranta daga firamare zuwa sakandare, amma kusan miliyan 4.5 duka ƙasa suke zama. Wannan matsalar ta dame mu kuma ta dame kowa. Abinda mutane ba su gane ba shine idan ana so a sai kujeru masu mutum zama mutum uku, masu kyau, masu kwari, akalla ana sayar da su ₦35,000. Wannan 35,000 ɗin, idan mutum ya ɗauke ta yawan kujerun da za su saya miliyan 1.5 wajen biliyan 55 ne. So za ka ga cewa mutum kuɗin yana da yawa ƙwarai da gaske. So wannan ba zo kan gine-gine ba kenan, ba zo kan malamai ba, zo kan kayan aiki ba, zo kan dukkan waɗansu abubuwa. Amma duk da haka wannan gwamnati tana da ƙarfin zuciya ƙwarai da gaske, tana da ƙarfin gaba, tana da tsayayyar da ta za ta saboda za mu yi wannan abun insha Allah, za a tunkare shi kuma za a yi, domin dama kusan dalilin zuwanta shine a gyara ilimin 'ya'yan al'umma, domin al'umma kowa ya samu damar zama abin da ke so zama.
To, sanda ka zama kwamishina, a wani hali ka tsinci makarantun firamare da sakandare a jihar
Wai abun yana da ban takaici ƙwarai da gaske. Wani wurin ka gani sai ka yi kuka, wani wurin ka gani ka zubi da hawaye, wani wurin kuma ka yi kukan zuci. Amma dai gaskiyar magana an cuci al'umma, domin an lalata, an yi ragargaza harkar nan. Babu kujeru, babu malamai, babu har yawa, babu banɗakuna, abubuwan chalk malamai su kuma su ya kamar da ake da can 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 baya. Abubuwa dai sun lalace ƙwarai da gaske. A fatan mu dai Allah ya ba mu ikon gyara.
To, kwamishina, sanda ka zo akwai makarantu na kwana a jihar Kano da dama da aka daina kwanan, aka sallami ɗaliban, aka mayar da wannan makarantu suka je na je ka dawo. To, yaya ake ciki dangane?
Duka za mu dawo da su in Allah ya yarda. Mun raba abin gida uku: akwai wanda za a dawo da su yanzu yanzu, akwai wanda za a dawo da su nan gaba kaɗan, akwai wanda za a dawo da su na dogon lokaci. Amma dai mai kaso da magana shine duka za a dawo da su. Amma ba da aiki na sa an je an zagaya, an kawo mana rahoto na halin da suke ciki da kuma halin da za a yi da su insha Allah. Amma dai magana ta ƙarshe ce duka za mu gyara su insha Allah, za mu dawo da su insha Allah.
To, game da yara da ba sa zuwa makaranta?
To shi wannan akwai tsari da aka Kwankwaso ya yi lokacin a gwamna a jihar Kano a 2011, 2015 na ba yara abinci, ba su uniform, aji mai kyau, gurin zama mai kyau. To wannan abin ya taimaka ƙwarai da gaske wajen samun ƙarancin lambar wanda ba su zuwa makaranta. Wani abubuwan duk su ne abin da aka ajiye a gwamnatin baya, gwamnatin Ganduje. Aka bar yara ba abinci, aka bar yara ba uniform, aka bari azuzuwa suka lalace, aka bari kujeru suka lalace. To duk waɗannan abubuwan kuma insha Allah su ne abubuwan da za mu dawo da su domin ganin cewa mun ci masa. So ina gaya maka cewa insha Allah daga lokacin da muke shekara ɗaya, shekara biyu akan wannan gwamnatin, za ka ga cewa out of school children ɗin ya yi dropping down.
To, mai girma kwamishina, a ƙarshe, daga bayanan da ka yi, nauyin harkar ilimi ga alama yau gwamnati yawa ita kaɗai. A ta yaya kuke so jama'a ɗaiɗaiku da ƙungiyoyi da masu ba da tallafi na musamman na ƙasashen waje su shigo domin a taimaka a gudu tare a tsira tare?
To su ƙungiyoyi na ƙasashen waje abin da kawai suke so shine gaskiya da riƙon amana. Daga lokacin da ka ba da kuɗi suka cewa an yi da abu na ba da kuɗin nan daidai, za su ƙara waɗansu kuɗaɗen. To yanzu ɗin ma da muke ciki, ɗaya daga cikin matakan da muka ɗauka wannan gwamnati shi duk kuɗin da za a kashe na gwamnati ma gaskiya za a yi a kansa. To idan sai ana yin wannan gaskiyar a kuɗin ka ma, to za su ƙaro nasu domin sun za a yi gaskiya da riƙon amana kan kashe kuɗaɗen. Duk a bayan ma abin da yawa suka bar Najeriya ko kuma suka bar Kano, sun bar Kano ne saboda tsarin da ake ɗin an ɗauko tsarin da ba za su yi da shi ba. Amma mu muna tabbatar musu da cewa za mu yi tsari na gaskiya da riƙon amana, da abin da ke so mu sa su a ciki, za mu sa su a ciki, su gani, su ga yadda muke da kuɗaɗen su, domin su mutum ya ba da kuɗin sa kamata ya ga me ake da kuɗin sa. Kuma sannan akwai mutane masu daraja, masu girma, manyan mutane wanda sun kira da waɗansu masu zo nan su same ni, wanda suke da niyya da kuma shauƙi na taimakawa wajen gyara makarantu. Akwai kuma ƙungiyoyi na tsofaffin ɗalibai na mata da na maza da suke gagarumin aiki wajen gyara makarantu. Ya zama abun gori yanzu, har kamar gasa ake yi, waɗannan su wannan makarantar, waɗannan su wannan makarantar. Akwai makarantar guda ɗaya na gaya maka abun da ta yi sai kai mamaki abun da, amma tunda za mu yi competition nan gaba, za mu yi kamar gasa na wacce ta zo ta ɗaya, ba na son faɗi sunan wancan cewa ta yi, amma dai na sani a gaskiyar magana cewa waɗannan ƙungiyoyin suna taimakawa ƙwarai da gaske, su da ƙungiyar 'yan yara suna